Akwai Matawallen Sokoto, akwai Matawalle Kano, akwai Matawallen Zamfara, akwai Matawallen Katsina, akwai Matawallen Kaduna. Su wayannan mutane ba su bayyana ainihin takamaiman Matawalle ba. To shi ya za a iya ta'allaka wannan abun da Matawallen jihar Zamfara?
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum al'ummar jihar Zamfara da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Da farko sunana Babangida Abdullahi Bazuka, mazauni Zamfara, Gusau, kuma masoyi ga mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ministan tsaro na tarayyar Najeriya a halin yanzu, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun MON, Bardan ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya. Abunda an makasudin haɗa wannan taro da 'yan jarida shine domin in ja hankali ga jami'an tsaro ga wani faifan bidiyo da na ga yana yawo na 'yan ta'adda, wanda wani yaro wanda ake kira Mugira Yusuf ya ta'allaka shi da ministan tsaro Matawalle, inda waɗannan 'yan ta'adda suke cewa sai Matawalle, sai Matawalle. Shi kuma saboda rashin tunani irin nashi ko kuma da wata manufa irin ta siyasa ya ta'allaka shi da mai girma ministan tsaro na tarayyar Najeriya Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya. So ni abin da ka bani mamaki da shi shine Matawalle dai ɗan jihar Zamfara ne, kuma kowa san Matawalle ya san mutum ne mai yaƙar 'yan ta'adda, kuma mutum ne jajirtacce wanda ke ƙoƙarin ganin ya kawo tsaro a tarayyar Najeriya, mai fafutukar yaƙar 'yan ta'adda a halin yanzu, wanda duniya ta riga ta shaida kuma al'ummar Najeriya sun shaida, musamman mu mazauna jihar Zamfara, irin yanayin yadda ba dare ba rana jami'an tsaro ke kai farmaki ga mafakar 'yan ta'adda. So kuma abin da nake ƙara bani mamaki har yau, shi wannan bawan Allah mai ta'allaka wannan bidiyo, faifan bidiyo da mai girma ministan tsaro, ɗan jihar Zamfara ne. Sannan kuma ba lokaci bane na siyasa yanzu, kuma asali ma ba a siyasantar da harkar tsaro. Kuma abin da nake dubawa, siyasa ta riga ta wuce. Shi yana jam'iyyar PDP, Allah ya riga ya ba su nasara yanzu. Abun da ya dace, tunda mutum ne wanda ake bibiya, yake da mabiya a shafin sha, ya dace a ce ya mayar da hankali wurin kira ga gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya su zo su haɗa kai domin a ga an shawo kan matsalar da ke addabar mutanen jihar Zamfara. Kuma alhamdulillahi, lokacin da Supreme Court ta yanke hukuncin cewa Matawallen Maradun ba shi bane, mai girma Dr. Dauda Lawal Dare shine matsayin halattaccen gwamna, mai girma ministan tsaro ya yi kira ga mu mabiya da mu yi ma Dr. Dauda Lawal Dare biyayya, mu yi mai biyayya, mu yi mai addu'a, saboda in ya ci nasara mu na ci nasara, in ya samu matsala mu na samu matsala. To ina mamaki ga irin shi yanzu da muke kallon shi na mai hankali da zai bullo da irin wanga abu wanda zai tayar da hankalin tarzoma, kuma bancin matsalar da aka fama da ita ta tsaro. Kuma ga mu mabiya, tunda wallahi tallahi billahi mu akan Matawalle komi muna iya yi. Akan Matawalle, ganin mun ga an kare mai mutunci ne, wallahi komi muna iya yi. To muna
Ka yi magana akan wani ya saki bidiyo dangane da wanda yake da ko 'yan ta'adda suna magana akan Matawalle. Takamaimai shin me bidiyon yake bayyanawa?
'Yan ta'adda ne ɗauke da bindigogi, suna halbi, suna kuwa, suna sai Matawalle, wanda wannan bidiyo ya kewaye kafar sadarwa. Kuma yanzu kai ka san yanzu da kafar sadarwa ake alfahari. Yanzu abu ne in ka sake shi mutane da dama za su duba. Bisa yanzu ma mutane da dama sun dibe shi, wanda wallahi abun nan ya yi matuƙan muni. Kuma bayan Allah nan suna kiran Matawalle Matawalle ne, kuma Matawalle ai abu ga sarauta ce. Akwai Matawallen Sokoto, akwai Matawalle Kano, akwai Matawallen Zamfara, akwai Matawallen Katsina, akwai Matawallen Kaduna. Su wayannan mutane ba su bayyana ainihin takamaiman Matawalle ba. To shi ya za a iya ta'allaka wannan abun da Matawallen jihar Zamfara?
Shin shi bidiyon an yaɗa shi ne ko an yi shi ne kafin yanke hukuncin kotun ƙoli ko kuma bayan an yanke hukunci?
Ina maka magana yau ya aza bidiyon, duk wanda ke bibiyar shahi na ya je duba yanzu haka bai sauke wannan bidiyon ba. To don haka nake kira ga jami'an tsaro, musamman na fararen kaya, da su kira shi su bincike shi. Sannan kuma ina kira ga kwamishinan 'yan sanda da ya kira shi ya bincikai, da Hukumar Civil Defense su kira shi, su zauna da shi, su bincike shi, su gano wai ina ma halan yana da alaka da 'yan ta'addan ne waɗanda na yi abin sun ka turo mai.
Kamar shi baya ga bidiyon da shi Mugira Yusuf ya ɗora, akwai wata magana da ya yi baya ga bidiyon da ya ɗora?
Eh, ya rubuta 'yan ta'adda, ya dai ta'allakanta wannan bidiyon, ya yi mentioning, ya kira sunan Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya danganta shi da wannan bidiyo. Kuma wa'anga mutane ba wai ainihin suna kiran sunan Dr. Bello Muhammad Matawalle ba ne, ka fahimce ni ɗan jarida, suna magana ne akan Matawalle. To wane Matawalle? Shin ya zauna da ɓarayin ne sun gaya mai Matawallen Zamfara, ministan tsaro na yanzu, suka magana akai koko? Shi a abin da muka son jami'an tsaro su kira shi, su zaunar da shi, su tambaye shi, shin ina ma ya samu wannan bidiyon?
To amma kafin wannan bayani da kuke a halin yanzu, shi a tsohon gwamna mai girma Bello Matawalle, kun tuntuɓe shi dangane da wannan abin da ake yaɗa a kan shi?
Ai ba sai mun tuntuɓe shi ba. Ai mu duk wanda ya san Matawalle ya san mutum ne mai son kawo zaman lahiya. Ai mu yaren shi ne, mun zauna da shi. Kowane lokaci mu mun san magana ya kai muna, ko da zagin mu an kai ga gan rama. To ta ya za a yi ko a ta'allaka shi da harkar ta'addanci? Mutumin da mun ka san ba dare ba rana yanzu ƙoƙarin ya kai ya ga arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya ta zauna lahiya.
To takamaimai shi a naku ganin, menene riba shi wanda ya ɗora wannan bidiyon akan shi a ainihin tsohon gwamna?
Kawai yana yi ne don ya ɓata ma mai daraja ministan tsaro suna ga idon jama'a, wanda kuma Allah ya riga ya ɗaukaka shi, sai dai ya yi haƙuri.
To yanzu me kuke so a yi a taƙaice?
Muna kiran jami'an tsaro su kira shi, su bincike shi ina ma ya samu bidiyon. Sannan kuma daga ƙarshe a ja mai kunne, duk abin da ya shahi martaban Matawalle, dan Allah yanzu ba lokacin siyasa ba ne, in dai ba yabon shi zai yi ba, da Allah kai ya kawo mishi ɓatanci.